Oh. Sadakarwa Jamila da Jamila, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Sadakar sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi? Sadakarwa so makaho yake kuduba. Jamila, Jamila, wayo baya duban ko kankani ma. Sadakar mai shiga zuci tun kankani har ma ka girma. Jamila, ta yaya zana jure da fi na so a zuci? Sadakarwa, sadakarwa, oh. Sadakarwa Jamila da Jamila, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Sadakar sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila.
Zainab.
Na'am.
Wai me yake faruwa da mutuniyar nan? Yau wajen sati 2 kenan. Kullum ina tsayawa a wurin da take wucewa, amma na ga bata wucewa. Lafiya kuwa?
Wallahi ni ma ban sani ba. Na yi ƙoƙarin tambayan Aisha, sun ƙi gaya min. Ka san sun yi tunanin soyayyar gaskiya muke yi da kai.
Anya ba kina ganin abin da muke mata ba ne ya fara yin yawa?
Kai ma ai duk laifinka ne. Ka fito fili ka gaya wa yarinyar nan kana son ta, amma ka kasa.
Yanzu ya za a yi kenan?
Mafitan shine kamata ya ka je gidan su Aisha. Ka gaya mata duk wani plan ɗin da muka shirya. Na san tana jin maganarta sosai, za ta shawo maka kanta.
To shikenan. Aisha bata je makaranta ba ne yau?
Wallahi ta je makaranta, ta wuce tun ɗazun. Ni ma na tsaya ba da hadda ne, shi sa ban wuce da wuri ba.
Shikenan. Ba damuwa, zan je gidan su Aisha.
Jamila da Jamilu, haɗi na so ne, haɗi na rabu. Jamila da Jamila, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Jamila, Jamila, sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi? Jamila, Jamila, so makaho yake kuduba. Jamila, Jamila, wayo baya duban ko kankani ma. Jamila, Jamila, mai shiga zuci tun kankani har ma ka girma. Jamila, Jamila, ta yaya zana jure da fili na so a zuci? Jamila, Jamila, wayo.
Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Wai da gaske tafiya boarding school ɗin nan zaki yi?
Da gaske ne, bismillah zama. Ai na ce ina so.
Amma da hankalinki da tunaninki zaki yadda ki je boarding school?
Wannan ce hanyar da za ta bani damar mantawa da Jamilu na har abada.
Ya zaki yi da alƙawarin da muka ɗaukar ma junanmu na gama karatu a tare har abada?
Kar ki damu ƙawata. Insha Allahu duk sati zan dinga aiko muku da wasiƙa.
To shikenan ƙawata. Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi. Amma ki sha kuruminki. Muna nan za mu ɗau mataki akan Zainab domin ta gane kuskurenta.
A'a Aisha, ki bar ta. Ai ɗa namiji ne. Na tabbata sakayyata a wurin Zainab tana tare da Jamilu.
Ban fahimta ba.
Da sannu za ki gane abin da nake nufi. Na'am Umma. Kin ga Umma na ta kira mu. Umma na kira. Umma, ga mu nan fitowa. Dan Allah kin ga. Ɗan taimaka min dan Allah da wannan jaka.
To shi kenan.
So, kin gane? Already na riga da na zuzzuba kaya na a ciki. Zuwa falo. Bari in sa mayafi. Na san Abba na nan ma yana jira na.
Don jiya a kai na sa mayafi. Ƙawata, kar ki ji kin damu, komai zai wuce insha Allah.
Yanzu ƙawata haka za ki tafi ki bar mu? Yanzu me zan ce masa Hafsat?
Kar ki damu ƙawata. Insha Allahu ne miki alƙawari duk ƙarshen sati zan dinga aiko muku da wasiƙa. Kin ga yanzu Abba ma bai san kin zo ba, yana waje. Ki zauna a nan ɗakin. Umma za ta dawo, in ta dawo za ta baki saƙo. Kin gane?
Shikenan, Allah ya bada sa'an karatu.
Ƙawata. Allah ya bar mu tare. Za ki ga saƙo insha Allah.
Ah, Aisha. Ya haƙuri fa mun baki a zaune.
Ba matsala.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau, Umma.
Ya Hajiya?
Lafiyan ta ƙalau.
Kina nan kina ta kewan ƙawarki.
Wallahi ina ta kewanta.
To ya za a yi? Haka Allah ya so. Sai a taya mu da addu'a.
Insha Allah.
To Allah ya taimaka mana.
Ta ce wai za ki bani saƙo.
Allah ya miki albarka, kin ga na ma manta wallahi. Dama ba wani abu ba ne, za ki ɗan biya min gidan Hajiya Abida ne. Ki mata maganan kuɗin adashi, ki ce ba wai na manta ba ne, ina sani. Gobe zuwa jibi in Allah ya yarda zan aiko mata da shi.
To shikenan Umma, na Zan wuce.
Har za ki tafi? To shikenan. Ki gaida Hajiya, ki gaida mutan gidan.
Za ta ji.
Na gode. Sarki sabo.
Jamila da Jamilu, haɗi na so ne, haɗi na rabu. Jamila da Jamilu, haɗi na Allah, haɗi na rabu.
To layin nan ko dai ba yara ne? A'a. Yawwa. Ke dan zo mana. A nan gidan kike? Allah ki je ki ce ana kiran Aisha. Allah ya sa dai tana nan. Ga ta nan zuwa? To ba damuwa. Bari in a'a, kin tafi kuma? Kai, Allah sarki. Yaran zamani yanzu ko kuɗi za ga yaro kai, Allah ya muke albarka. Ba damuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Jamil, ina wuni?
Aisha, an wani lafiya?
Ina zuwa, minti ɗaya.
Allah ya sa dai lafiya. Da zuwa kuma minti ɗaya. Ba damuwa.
Karɓi wannan wasiƙa. Dukkanin wani tambayoyi da kama amsoshin shi suna ciki. Yau kimanin sati 2 kenan da Jamila ta bani in baka.
To yanzu Aisha, a kin bani wasiƙa kuma kin tafi? Kin ce kuma kimanin sati 2 Jamila ta baki wannan wasiƙan ki bani? Masoyiyata Jamila, kimanin sati 2 kika bada takarda a bani amma ba a bani ba sai yau. Ina son ki Jamila. Ba damuwa. Anya kuwa.
Sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Jamila, Jamilu, so makaho yake kuduba.
Karfa in yadda in yi wannan ganganci.
Baya duban ko kankani.
Domin hakan zai iya zama min kuskure.
Kankani har ma ka girma. Jamila da
Ha. Ai ko kamar ya kamata in duba wasiƙan nan da Aisha ta bani.
Ya kamata. To ni ko a ina na aje ta? Ya kamata. Ya kamata in tuna. Ina ganin okay. Jamila fa aka ce.
Mai shiga zuci tun kankani har ma ta girma. Jamila da
In ga ko me ke cikinta.
Haɗi na so
Okay. Jamila fa aka ce. Yawwa. Tabbas. Ya kamata in buɗe wasiƙan nan domin in ga abin da ta ƙunsa.
Sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamilu, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Jamila, Jamilu,
Allah sarki Jamila. Haka kike sona da yawa.
Mai shiga zuci tun kankani har ma ka girma.
Allah sarki.
Jamila da Jamilu, haɗi na so ne, haɗi na rabu. Jamila da Jamilu, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamilu, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Jamila, Jamilu, sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani.
Subhanallah.
Jamila, Jamilu, wa zai jure tsakanin so da zurfi. Jamila, Jamilu,
Allah sarki Jamila.
Yake kuduba.
Na shiga uku. Gaskiya ba zan iya jure wannan baƙon yanayin ba. Ah. Dama haka ke so na. Gaskiya dole in je.
Albishirinki Zainab.
Goro fari don ƙwalele.
Jibi Jamila za ta dawo gida hutu.
Dan Allah da gaske? Ya waya gaya miki?
Jiya na je gidan su Umma ta faɗa min.
Allah sarki, Allah ya dawo da ita lafiya.
To amin ya Allah. Shikenan, bari na tafi gida. Sai mun haɗu gobe a makaranta.
To shikenan, na gode.
Yayin kawo maka abincinka ne ko in kai maka ɗaki?
Kada ki kawo min nan, kuma kada ki kai min ɗaki. Domin ko kin kai ma ba zan ci ba.
Ban fahimce ka ba.
Ba na cin abinci.
Ba za ka ci ba?
A'a, tafi ki bani guri mana, kin zo kin matse, na ce miki ba zan ci ba, ba zan ci ba. Me haka?
To shi kenan.
Ka ci wani nonsense ne wannan yarinya.
Jamilu. Jamilu. Wai me yake faruwa ne? Jamilu! A'a, ikon Allah. Wai me yake damun ka ne, Jamilu? Me yake faruwa ne, Jamilu? Me ya faru? Gaya min me ya faru?
Babu komai, Hajiya.
Ikon Allah. Haba Jamilu, dube ka dan Allah dan Annabi, duk ka ƙare, ka rame ga baki ɗaya. Me yake faruwa ne, Jamilu? Eh?
Hajiya, na ce miki babu komai, ba komai.
Haba Jamilu, in an tambaye ka ka ce ba komai, me ya faru? Ka gaya min mana. Me yake damun ka? Ka zauna sai tunani kawai kake ta faman yi. Eh Jamilu, yanzu tsakanina da kai akwai wani abin da zaka ɓoye min? Kai faɗana ne. Duk abin da yake damuwanka ka gaya min.
Ba komai Hajiya. Hajiya, ba komai.
Yanzu ma ya kai fagen in an kai maka abinci a ɗaki, yanda aka kai shi haka ake zuwa ake ɗaukowa. Sai dai a kai shi gurin wanke-wanke, sai dai zubarwa. Amma in na tambaye ka sai ka ce min ba komai, ba komai. Oho, kai ka sani. Ko ba gaskiya ba, ni dai na fita hakkinka. In ka ga dama ka gaya min, in ka ƙi kai ka sani. In ka matsu, in abin ya ishe ka, kai ba ka yi magana. A'a. To, Allah ya shirya. Ni bari in koma ciki.
Jamila da Jamilu, haɗi na so ne, haɗi na rabu. Jamila da Jamilu, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Jamila, Jamila, sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Jamila, Jamilu, so makaho yake ku duba. Jamila, Jamilu, wayo baya duban ko kankani ma. Jamila, Jamilu, mai shiga zuci tun kankani har ma ka girma. Jamila, Jamila, ta yaya zana jure da fi na so a zuci. Jamila, Jamilu, Jamila da Jamilu, haɗi na so ne, haɗi na rabu. Jamila da Jamila, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Jamila, Jamila, sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Jamila, Jamilu, so makaho yake ku duba. Jamila, Jamilu, wayo baya duban ko kankani ma. Jamila, Jamilu, mai shiga zuci tun kankani har ma ka girma. Jamila, Jamila, ta yaya zana jure da fi na so a zuci. Jamila, Jamilu, Jamila da Jamilu, haɗi na so ne, haɗi na rabu. Jamila da Jamilu, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya
Jamila.
Na'am.
Sarƙaƙiyan so tsakanin wani.
Ga wannan saƙon. Tun ranar Jamilu ya bani in baki, ya ce tunda baki ra'ayinsa, kin fi ra'ayin abokinsa Anas, wai gashi, wai ki karanta zai miki amfani nan gaba.
Saƙo kuma?
Mai shiga zuci tun kankani har ma ka girma. Jamila, ta yaya zana jure da fi na so a zuci. Jamila da Jamilu, haɗi na so ne, haɗi na rabu. Jamila da Jamilu, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Jamila, Jamila, sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Jamila, Jamilu, so makaho yake ku duba. Jamila, Jamilu, wayo baya duban ko kankani ma. Jamila, Jamilu, haɗi na so ne, haɗi na rabu. Jamila da Jamilu, haɗi na Allah.
Haɗi na rabu ne. Jamila da na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami.
Gaba ɗaya kai shi da bola ma ya fi dacewa.
Wai a sashi a bola?
Haba.
Jamila, Jamila, sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani.
A haba.
Okay.
Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi.
Ya hana ƙwallo.
Jamila, Jamila, so makaho yake kuduba. Jamila, Jamila, wayo baya duban ko kankani ma.
Jamilu kenan. Jamil.
Jamila, Jamila, mai shiga zuci
Jamil.
Kai, mutumina.
tun kankani har ma ka girma.
Sai na ji kamar kuna cewa wai nan ina za mu bi?
Ta yaya za na jure da na so a zuci?
Nan ne ko nan kuke cewa? A haba, gaskiya sai dai ku yi haƙuri, ni nan zan bi.
Haka za ka yi?
Nan zan bi ni. A ni nan ya kamata na bi.
To shi kai muna haka za mu.
To yanzu dai bari mu je kawai.
Ba abin da na gani ne. Kar ku damu kawai.
Ba damuwa.
Ba laifi.
Sai mun haɗu.
To Allah shi kyauta.
Ba damuwa.
Jamilu kenan.
Haɗi na rabu ne. Jamila da na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Jamila, Jamila, sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Jamila, Jamila, so makaho yake kuduba. Jamila, Jamila, wayo baya duban ko kankani ma. Jamila, Jamila, mai shiga zuci tun kankani har ma ka girma.
Saƙon soyayya ta zuwa gare ki.
Jamila, ta yaya zana jure da fi na so a zuci.
Sunayen Ubangijin da ya ƙawata min surarki a cikin idanuwana nake roƙon alfarmarki. Amshi muradin zuciyata. Kallo ɗaya na yi miki na ji kin burge zuciyata. Lokacin da na yi yunƙurin yi miki magana sai kwarjinin idanuwanki da haibarki suka yi min ƙawa. Nan take na shiga cikin shauƙi. Amma ga saƙon soyayyata nan zuwa gare ki, ya ma'abociya kyau da kwalliya. Tun daga ranar da idanuwana suka yi arba da kyakkyawar surarki waɗanda suka dace da matar da ya kamata na aura. Zuciyata ta fara bugawa a dukkanin lokacin da na ji sunanki da zanen tozalin idanuwanki. A gaskiya Jamila, haƙiƙa ba zan yaudare ki ba, ba kuma zan fitar da numfashina gare ki ba, ko da kuwa numfashina zai ƙare. Suna fita ne daga ƙasan zuciyata. A yanzu ina matuƙar tausayin kaina, matuƙar kika kasa ba ni gurbi a cikin zuciyarki. Don Allah ki ce kina so na. Haƙiƙa ina ƙaunar ki, ina son ki, ina kuma ra'ayinki a matsayinki na ki maye gurbi na rayuwata. Daga masoyinki mai ƙaunar ki na har abada, Jamilu na Jamila.
Ina son ka, Jamil. Kai kaɗai ne namijin da zuciyar take buƙatar ta aura. I love you. Oh my God.
Sadakarwa ga zuciya, sadakarwa, sadakarwa, oh. Sadakarwa Jamila, Jamila, haɗi na Allah, haɗi na rabu ne. Jamila, Jamila, na san so ba ya ƙyale ɗan ƙarami. Sadakar sarƙaƙiyan so tsakanin wa da ƙani. Jamila, Jamila, wa zai jure tsakanin su so da zurfi. Sadakarwa so makaho yake kuduba. Jamila, Jamila, wayo baya duban ko kankani ma. Sadakar mai shiga zuci tun kankani har ma ka girma. Jamila, ta yaya zana jure da fi na so a zuci. Sadakarwa.
Turƙashi nesa ta zo kusa, idan ana dara fidda uwa ake, faɗuwa ta zo daidai da zama. Kamfanin Attajiri POP Decoration, kamfanin nan da suka kware wajen ƙawata tsara muku gidajen a sa muku POP a gida ya fito uban ubansu, sannan gami da fenti su yi muku fenti masu ɗan karan kyawu. Tsara fasalin gida wato screening cike da bai, interior and exterior decoration, sannan wajen sa tiles a gida ba baya ba. A kamfanin Attajiri POP Decoration suna sa interlock ya tsara gida ya zauna Daren dandam Attajiri POP Decoration aiki suke ba dare ba rana. Idan dai kuna so a gawata muku gidajenku su zamanto uban uban su, to waza ku garzayo Attajiri POP Decoration ga aiki da cikawa ba tare da wani tarnaki ba. Ku ƙawata gidajenku ya zama aljannar duniya tare da Attajiri POP Decoration. Domin kulla harkar kasuwanci da kamfanin Attajiri POP Decoration, za ku iya kiran ma nambar waya 08101722644 ko 08035537647 ko kuma 08147713146. Sai kun zo.